Ga sirrin ranar Juma'a saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya sharing, Ubangiji Allah ka sa shi a cikin ceton manzan Allah ranar Juma'a. Zan ba ku sirri mai ƙarfi saboda Allah, saboda Annabi Muhammadu, saboda kuma ranar Juma'an nan. Duk wanda ya gani, na san zai amfanar da shi. Kowa yana so ya sami irin wannan. Duk mutumin da aka yi masata yake so ya gane waye ɗauki abin a ko ina ne, ko a maido abin, to bai da wahala. Ga abin da zai, in Allah ya yarda, Allah zai tona asirin wanda ya ɗauki wannan abin. Ana nemo goro guda huɗu, sai a samu farar leda farare, amma sai a sa su a cikin farar ledan nan. Ya aka sa su, sai a kulla farar leda, sai ka aje su. In suka kwana ɗaya, biyu, uku, za ka ga sun rikida, sun canza kala. Za ka ga sun koma ruwan alamun kamar tumfafiyar nan. Haka za ka goron ya koma. Haka jaraba, za ka ce ni na faɗa maka wannan. Idan ya koma ya canza kalan nan, sai ka buɗe ka ga canza kala ya koma tsanwa, sai ka ɗauko shi, sai ka kalli gabas, sai ka kalli ɗaya, sai ka riƙe ɗaya haka a ciki, sai ka karanta tabbata da kafa ɗaya, sai ka tofa masa, sai ka aje. Sai ka juyo yamma, sai ka kalli kafa ɗaya, sai ka tofa mai, sai ka aje. Sai ka koma kudu, arewa, duk haka za ka yi magoran. Sai ka riƙe su, in ka gama a hannunka haka, sai ka ce, Allah, duk wanda ya ɗauki abu kaza, in gabas yake ko yamma ko kudu ko arewa, Allah, in dai yana numfashi wanda ya ɗauki wannan abun, Allah ka bayyana min shi, Allah ka dawo min da abuna zuwa gare ni. Kamar da wannan goron a cikin wannan leda, ka ɗaure, ka samu guri wanda yake mai zafi inda ake hura wuta, kamar murhu, ka yi gina ka binne. Idan kuma ba a samu murhu ba, to za ka iya dakawa, sai ka nemi mangal ka zuba da ainihin wato gawayi, sai ka tara, sai ka zuba shi. Ba tara da jikinka za ka yi ba, hayaƙin kawai zai riƙa tashi sama. Idan kuma akwai wani guri inda wani mangal inda ake yin girki gurin, ma'ana misali a ce kamar ana girki da itace a gidanka, to za ka yi gina, in ba kuwa gasgare ka ba, sai ka binne shi. Alfarman manzan Allah, in Allah ya yarda, a cikin kwana 4, in Allah da Allah zai bayyana ma kowa ya ɗauki wannan abu, ko a ina yake, bai wuce gabas, yamma, kudu, arewa. Albarkan manzan Allah, inda yana da rayuwa, sai Allah tona asirin wannan abin. Sai sirri na biyu, albarkar Juma'a, kuma albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkar sayyidina Rasulullahi. Duk mutumin da ke da ciwon hauka, ko yake da yaro mai ciwon hauka, ko yake fama da mai ciwon hauka, akwai wani ƙwallo da tumfafiyar nan take yi. Za ka zo ka cire shi kowace rana, kowane lokaci, ka shanya ya bushe, ka daka. Mai ciwon haukan nan za ka riƙa mai hayaƙi da shi, sannan ka tankaɗe ya liƙi-liƙi, a riƙa mai shaƙe da shi. In dai ciwo din larura ta cikin ƙwaƙwalwa, alfarman Muhammadin Rasulullahi, sai Allah ya bashi lafiya. Ina ma kowa fatan alkhairi. Na baku saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ji daɗi, to dan manzan Allah ya sharing dan al'umma ta ƙaru. Daga almajirin kwalifin fada Jibi, Allah ya ban mu da sirrin Rasulullahi. Ina ma kowa fatan alkhairi.